Yara ne ƙanana waɗanda suke zabura cikin bacci ko kuma su tashi su kama kuka. A riƙa yin wannan wankan, ana musu, ana haɗa wannan itatuwan guda biyu ana musu wanka. Ciwon kai ne mai tsanani ko ciwon ƙirji ko ciwon mara, kuma wanda an je an duba an yi scanning ba komai ba ne. A haɗa waɗannan abubuwa guda biyu a riƙa wanka da shi, insha Allahu za a rabu da shi. Farfaɗiya ce ko kuma iska ce aka san akwai jikin mace wanda an riga an yi mata ruƙa, sun fito sun yi magana ko ba su yi magana ba, ko yawan bacci ko yawan fushi ko yawan faɗa ko yawan shiru gum, mutum ya shiru ko mace ta shiru ba abin da aka yi mata. Wannan guda abubuwan guda biyu a haɗa su a riƙa yin wanka da su da daddare in za a kwanta, insha Allahu abin zai zama labari. Mace ce za ta ce ita kullum ta zo ta yi kwanciyar aure ba ta jin abin da ake ji, ta haɗa waɗannan abubuwan ta yi wanka da su. Ko kuma mace ta ce duk lokacin da ta kwanta bacci sai ta yi mafarki ana mu'amala da ita irin mu'amala aure, ta haɗa waɗannan abubuwa ta yi wanka da su, insha Allahu za a samu sauƙi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 kowace rana. Allah shi datar da mu, ya ba mu lafiya, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wasu itatuwa ne guda biyu wanda ake haɗawa wanda ya shafi duk wani abu da ya shafi iska a jikin mutum. Wasu su ce iska, wasu su ce aljanu, wasu su ce rufanai, duka dai. Wannan haɗi ne na musamman wanda kuma an gwada shi, alhamdulillahi mutane da yawa suna godiya da sa albarka.
Kai wai da gaske ne, tabbas nesa ta zo kusa.
Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba.
Magana ba ta kai raƙumi azbin sai an gaba da akala. Duk inda dokin azbin ya je, wata rana sai an ce da kunkuru barka da zuwa.
To ina mutanen Damagaram Zandar?
Albishirinku, albishirinku, albishirinku. Ku fara share hanya, kuna da babban bako.
Alƙawari cikon magana ne. Alƙawarin nan da ya muku na cewa zai zo.
Gashi nan zuwa, ya kintsa, ya shirya. Ranar 17 ga watan Fabrairu na shekara 2024 zai kwararo zuwa Damagaram Zandar. Wa kenan?
Fitaccen sanannen mai ba da magungunan gargajiyan nan.
Wanda ingancin magungunansa ya sa ya shahara a faɗin duniya. Muna nufin Sha'aibu Akarami mai Tilawa TV. Tabbas wanda kuke kallo a YouTube channel, to zai shigo zuwa Damagaram Zandar.
Barka da zuwa, ya shigo kawai.
Domin kuwa ai mutanen Damagaram Zandar nashi ne, su ma nashi ne. To na maina, ruwa na Allah, kifi na Allah, masu cin sama na Allah.
Sati 2 cir Malam Sha'ibu Akarami zai muku a Damagaram Zandar.
Sati 2 yana ba da magungunan gargajiya irin na su istoma.
Ka ce istoma?
Tabbas faɗi ƙara, yana da ingantaccen magani na istoma.
Da na diabetes, da na tension wato hawan jini, da maganin sanyi, infection.
Tabbas maganin sanyi da basir da yaji da kan maza. Har ma da abin da ya shafi ƙarfin maza.
Da na ƙarin ni'ima na mata.
Ga masu maƙwabtaka da Damagaram Zandar, kar ku damu, za a aika muku sako duk inda kuke kan duk irin maganin da kuke buƙata. A cikin sauƙi daga Malam Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV. Tabbas mutanen Damagaram Zandar an sauku da karrama baki, sai kuma ga bakon naku ne. Ku da shi amana ne kenan, akwai wata alfarma da kuke da ita a wajen shi. To shi yasa ma ya zabge farashin magungunansa.
Ragi na musamman a domin ku.
Tabbas kamar maganin da kuke siya akan jaka 20 zai koma yanzu jaka 15. Kwarai kuwa.
Maganin da kuma kuke siya akan jaka 15 zai koma jaka 12.
To fa kun ji mutanen Damagaram Zandar, ku yi amfani da wannan dama. Kamar ƙasashen da suke maƙwabtaka da ƙasar Nijar, kar ku damu, za a iya aiko muku da magani a cikin sauƙi. Malam Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV. Oyoyo, barka da zuwa Damagaram Zandar. Mutanen Nijar, ku neme shi akan lambar waya 89398885.
Mutanen Najeriya.
Ku tuntuɓe shi akan lambar waya 08033983219. Ingantattun magungunan gargajiya daga Malam Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV.
Abubuwa biyu rak su za a samu sai a riƙa wanka da su, musamman ga mace da take yawan ciwon kai ne bayani, ko kuma ciwon ƙirji wanda nan ne ma'azan iska, ko ciwon mara. Amma ciwon kan nan ba na typhoid ba ne, ba na malaria ba ne, ba na hawan jini ba ne.
Ko kuma ciwon ƙirji wanda wannan ciwon ƙirjin tabbas an riga an duba ba zuciya ba ce, sannan ba ulcer ba ce. Ko kuma ciwon mara, ciwon maran da ya shafi an je an yi scanning an tabbatar ba ta da wato staphylococcus, ba ta da infection, ba ta da wato sanyin mara, ba ta da duk waɗannan abubuwa, amma koyaushe tana ciwon mara. To za ta iya amfani da wannan ganyayyaki guda biyu. Shine ganyen magarya. Ganyen magarya za a daka shi ya zama gari, sai a samu tazargade. Tazargade idan aka je wajen 'yan koli masu sai da kanumfari da citta da masoro, a ce ana son tazargade, za su ba da shi, sai a samu wato haɗin wanka ɗaya. Yadda za a yi wanka da shi shine za a ɗibi babban cokali ƙwara ɗaya, sai a ɗibi tazargade kamar ƙaramin cokali, sai a haɗa, sai a zuba a cikin bokiti. Kafin a zuba a cikin bokiti za a yi ruƙa. Waɗannan addu'o'i na ruƙa da ake yi za a yi, sai a zuba a cikin bokiti, sai a sa ruwa mai ɗumi, sai mace ko namiji kowa yana yi, sai a shiga a riƙa zuba shi da a kai ana watsawa. Haka za a ci gaba da yi har tsawon wata ɗaya. To duk wanda ya yi wannan haɗin ga waɗannan lalurori da muka lissafa, insha Allahu Rabbi a cikin wannan wata ɗayan in Allah ya yarda sai ya ga sakamakon wannan aikin. Na lissafo su ga wanda yake neman wato duk lokacin da ya tafi neman aure abin sai ya lalace, ko kuma ita ta zo tana son mutum yana son ta, amma daga ya zo sai faɗa. Sai ta fushi suna faɗa-faɗa, alamun akwai iska a jikin mace, ta ko ta kore shi ko ya tafiya shi, ko kuma namijin shi ma da zai kwanta ya yi ta mafarke mafarken mata, yana saduwa da mata kala kala, ko kuma yana mafarkin macizai, ko yana mafarkin wato kuliya mai ake kira mage ko kare, ko mutum ya mafarkin ana bin shi da gudu da ƙyar ya sha, ko kuma yana saman wani abu ya faɗo, ko kuma mutum yana cikin ruwa. Dukkan waɗannan alamomi ne da iska. To duk wanda ya san yana da waɗannan alamomi ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ya ci gaba da wanka da su tsawon wata ɗaya, insha Allahu Rabbi za a samu natija. Su ne me? Shine garin wato ganyen magarya da abin da ya shafi tazargade. Za a ci gaba da wanka da su in Allah da za a samu nasara. Idan kana da wanka da su ko da ba ka da waɗancan alamun, amma akwai wani sihiri da aka yi a jikinka. Malamai suka ce in kana wanka da shi za ka ji jikinka yana ƙaiƙayi. Jikinka ko jikinki yana ƙaiƙayi, to sai ki dage damtse sosai ki ci gaba da amfani da shi. Allah ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya, ya tsare mana dukkanin sharri, ya tsare mana imanin mu, ya sa mu gama lafiya. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.